Har godiya ni ga alama wada ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Manyan gobe wanda suke tasowa a yanzu.
Na'am.
Kuma ba da tunanin a iya shekarunsu a san ɗinsu akwai wanda ya fi su dambe.
A daidai wannan lokaci.
A daidai wannan lokaci.
A iya jihar Katsina ko kuma a dan Najeriya?
A duka Najeriya. Ai to in ka gani ce maka duka a rayuwarsa Alaba yayi.
Na'am.
Kuma ƙaninmu ne, ɗanmu ne.
Na'am.
Wannan ma ɗanmu ne, ƙaninmu ne, ɗan uwana ne. Shi kuma duka girmansa da nasu a Bauchi kuma dan ba ne ya kai su.
Na'am.
So amma duba da suka ga an dawo suka tabbatar da cewa lalle wannan sun zo headquarter yaƙin ne. Kuma suna da buƙatar su zo su fafata kuma su nuna bajinta da gwaninta a inda mahaifarsu take. Kuma ka san shi ɗan dambe rotation yake. Zai je nan, zai je nan, zai je nan, zai je nan. Amma ina ne suna na ya fita? Ai ka zo dole ka ce Autan Garba za ka kira Alaba.
Gaskiya ne.
Ina ka kira wannan yaro za ka ce Bauchi.
Na'am.
A can yayi girman sa yayi wayo. Kuma Bauchin ma ni na fara zuwa da shi.
Na'am.
Lokacin da suka bar dambe a Bauchi.
Na'am.
Na je da shi kuma ya san jama'a. Aka ringa masa abin alheri, ya samu abin arziki a can.
To
wannan dambe da kaga mun haɗa, muka ce da Autan Garba da aljanin Bahagon Sama'ila za su yi damben kuɗi. Idan ba ne wanda za a tabbatar cewa lalle Najeriya akwai 'yan damben. Kuma in suka yi nan ɗin ba da lokacin za ka iya wata jihar an ci a kira su. Kaga yanzu sun tafi duniya kuma ta riga ta gama sanin su.
Na'am.
Saboda akwai wanda suna da damben amma ba su mori ina ba ne za a yi magana da su duniya ta san su.
To wannan dambe an taɓa buga shi ko kuma yau ne aka fara buga shi?
To ai sai da ka ji daga bakin su.
To ai kasancewar na ga bari an dawo kan shi Shagon Garba. Shagon Garba, Alhaji Aminu ya samu ku dambe yau kun fafata na kasuwa tare da alƙawarin damben ta yake za a samu kuɗi gobe. An fafata damben sai ga ka an ga kai kwanci dan uwanka san daga ka. Shin wannan yaƙin da ake ƙoƙarin ɗaura kan layi za ka iya ɗauka shi kuwa ko kuma daga yau ka kare kawai Alhaji Aminu ya canza bara?
A'a mai gida, ɗauka ma kai.
Eh.
Dan mun ma da muka yi wannan turanci.
Ba ma kisa ba ne.
Kisa bace, ni ban ɗauke ta kisa ba, turanci.
Na'am.
Allah ya kai mu gobe. Allah ya yarda na bige shi muguwar kisa ma Allah ya yarda.
Ka shirya kenan zuwa goben.
Shirye nake.
To kai aljanin Sama'ila, ka ji yadda ya faɗa, duk da ka bige shi ya ce ai kai tura ma kai. Dama kuma wasu na ganin kamar hakan ne. Amma kai a naka ɓangaren ya kake ganin ta gobe a dambanka da Shagon Garba?
To ni dai ga nan ni da shi gaskiya ina tunanin Allah ya so ya yarda zan buge shi. Ka san komai Allah ke sa.
Eh.
To in Allah ya yarda, bi'iznillah yadda aka yi yau hakan za a ƙara yi gobe. Bi'iznillah.
In ma tura shi kai goma ma tura shi za ka yi?
Ai ba maganan tura a dambe. Ai kai in ka ga dambe kai ka sani.
Eh.
Ita maganan wannan damben in ka tsaya ka kula ba maganan tura a damben nan.
To menene, hannu ne ko kafa ce ko kuma kawai?
Kawai advantage ne.
Na'am.
Eh, advantage.
Adventure aka samu aka narka mai.
Eh, wannan haka yake.
To yanzu ya take goben, ya kake ganin ta?
To Allah ya kai mu gobe. Kowa sai mai gidansa ya dafa mai, ni kuma na san Allah ne ke yi.
Wato kai in za a taru akan ka baka damu ba, kawai dai goben kake jira.
Eh, ina jiran gobe, Allah ya kai mu lafiya.
Na'am, amin sun amin. To misali idan na dawo kanka kai Shagon Garba, don ba na yin ta turmi uku. Na ga tabbas ka sa abin nan a ranka, duk da ya ce shi hannu ne ya sa ma ba ya tura ba ne. Kana ganin gobe misali a irin turmi na ɗaya ko na biyu, a ina kake tsammanin Allah zai baka nasara ka buge shi?
Ai in Allah ya yarda gobe ba za a yi turmi uku na buge shi ba. Allah ya yarda.
Ba za mu a turmi uku.
Ko na ɗaya ko na biyu na buge shi.
A nan za ka ba mu shi kawai.
Allah ya yarda, in Allah ya duniya don manzo.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Kai kuma fa?
To wannan kai dai ka dai gyara bakinka.
Ai Allah ya ce kuma Allah ya roƙa.
To ko ba haka ba ne, mu ma mun roƙi Allah. Allah yake nema, mu ma muna roƙon Allah ya ƙara dafa mana kan wannan abu.
Wai anya aljani ba ka kare da wannan damban ba?
Kai, ba maganan karya, kawai sai an yi a gaban ka gani.
Alhaji Aminu, ka ji alwashi da waɗannan yara suka sha a gabanka.
To ai ɗan jarida, ka san da kaga mun zauna wannan kujere da yaro.
Eh.
To ka san ya riga fa ya shahara a haraka.
Ya fara tasowa.
Ka san ire-iren su annan.
Eh.
A nan za ka sai mu cire ma 20 ba.
Gaskiya ne.
Ka san ba kwaramniya ka daka ba. Inda kwaramniya ka daka da yanzu na gama na dawo. Amma ka bari za ka ga yadda za a yi aiki. Dan ba ne za a yi ko ba a faɗi ba. Mai kallo sai ya miƙe tsaye. Saboda ai dukan su nan da kowa na akan lokacinsa.
Siyasan an biya shi.
Ko babu wanda yake tsoron naushi dan ba za a yi. So ire-iren su su ne wanda zaka kullum za mu yi ta tunanin nan da ɗan lokaci kaɗan da za mu cire su ne za su zo kuma ka ga Najeriya kowa yana neman su.
Sai ma wani ya kaifin tunani a cikinsu, wata ka ce ma ya zo kana kiran shi, ya ce kai wani fa ne mawali na.
To kafin mu je ga dambe na biyu, akwai wani kira da za ka yi ga al'umma domin su yi tururuwar turmutsitsi domin za kallon wannan wasa?
A to ai ka san mu irin wannan da mun sa jama'a za ga dama ai sun sani. Ka san ai ka faɗi ba ka faɗi ba ka yi ba shine jama'a ba za su yarda za ka yi aikin ba. Amma in dai ka faɗi so ɗaya, so biyu, so uku ka yi aikin, to ko da wani bai nan ka faɗi za a yi. Ka kamar yanzu gobe idan Allah ya kai mu, muna da wani dambe na ₦100,000 tsakanin Zazu da shi da Dogon Jamilin Bai.
Ƙwarai kuwa.
Wanda dambe ne wanda Najeriya take son gani mai ɗauka hankali. Gobe za a yi. Sannan ina tare da wani damben ga nan wanda shi ma zan kaddamar da shi yanzu, da ɗan Bahagon Sha'aike da Lali ɗan Bahagon Yan Mage.
Za su zo.
Kuma za su buga dambe na kuɗi ₦30,000. Da haka za mu yi damben gasa guda uku. Abin da muke kira ga 'yan kallo su zo da wuri kuma su ba da haɗin kai, a yi lafiya a tashi lafiya kuma a yi wa yara alheri.
Madalla. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa kashi na biyu na wannan tattaunawa. Kada ku sha'afa dai kuna tare da tashar Mazan Fama TV YouTube channel tare da Ali Ramos shi ma YouTube channel da kuma a shafan kiɗa ɗan bube ƙarƙashin jagorancin MD Falke. Gashi dai muna tare da Alhaji Aminu tare da ɗan wasa na ɓangaren yankin kudu, aljanin ko Bahagon Gema ne da kuma Bahagon Sha'aiki, wanda shi ma wannan dambe ta dai maimaita kantan shi ma yau aka fara yin sa, har ma ya biya 'yan kallo yara suka samu alherin da watakila da ko a ina suka da muka samu su da wannan kuɗaɗe ba. Alhaji Aminu, wai me ya ji hankalinka wajen ƙirƙiro irin waɗannan damben wanda ba a taɓa buga su ba?
To alhamdulillah, ka san ɗan jarida ala kulli halin in ka san wasa to za ka haɗa wasan a yi aiki.
Na'am.
Shi wani zai zo ya zauna baya da abokin dambe, kuma kai ka san wani zai iya dambe da wannan.
Na'am.
Sannan shi dambar kake ganin sa fa ɗan gaba da baya ne.
Na'am.
In ka ce ka tafi ba za ka yi dambe da na ƙasa da kai ba, to ba za ka yi suna ba. Kuma na ƙasa da kai, kai ma yadda ka taɗa wani wanda ya fi ka, ka yi dambe da shi, kuma haka wani zai yi yunƙuro ya yi dambe da kai.
Shi na'am. Wasu na ganin kamar damben da ka sa yau shi wannan bagon yan mage kamar ka ɗora shi akan zarra.
To alhamdulillah, shi ma Bahagon Sha'aiken haka na ringa mai har wasu na zagi na.
Eh.
Da farko a ce mun kai shi inda ba zai iya ba.
Na'am.
Kuma muka yi sai bai tsallake ya fita.
Na'am. Na'am.
In muka ɗora shi inda bai kamata ma mu ɗora shi ɗin ba, za mu ɗora shi kuma zai fita zai je abin da yake so.
Na'am.
Kuma a hannu na fara dambe, a dambe na fara dambe, a gidan dambe na fara dambe tun yana kudu.
Bagon shi aiki.
Bahagon Sha'aike.
Shi ma ya yi kudu kenan.
Tun yana Bahagon Zazu.
Ya yi kudu, da Bahagon Zazu ne.
Eh.
Kuma ya zo ya dawo arewa.
Na'am. Na ga wannan dambe tun kusan shekaran jiya ake tabarbarar shi, sai yau Allah ya tabbatar da shi. A tsakanin su kake ganin kamar yake janye wa damben baya so a buga?
To ni dai iya sanin da ne musu, na rantse da Allah ba mai tsoron dambe a cikinsu.
Eh. To tunda haka ne bara mu je ga 'yan wasan kai tsaye. Bara mu fara da a ka to bara mu fara da arewa. Bagon shi aike a yau yaro ya yi tattaki daga jiharsa ta kudu ya zo har jihar ka ta arewa buga dambe da kai. Ka buga, ka buga, ka buga, ka bari. Aka ƙara dawowa, ka buga, ka buga, ka bari. Lokacin da aka fara da maganar damben kutun shekaran jiya, ya ka ji kafin ma a je gaba fara wasan?
To mai gida.
Bagon Sha'aike, muna buƙatar ka buɗe murya kai magana saboda masu kallo da sauraro na duk duniya suna tare da kai. In kuma tsoro kake ji, ka gaya wa Alhaji Aminu ya je ɗauko wanda zai iya.
Kai, babu tsoro mai gida.
To me faru?
Eh,
Ka san wani abu, Muzammulu?
Mhm.
Tun nan alamu sun nuna cewa Bahagon Sha'aike ya karaya, bai iyawa, Lali ya yi ƙarfi ne.
Haka take?
A kai, a ni jikina
To jikin shi ya yi sanyi fa.
To ya ka ji lokacin da aka ce za ka yi dambe da Lali?
eh, lokacin da aka ce za mu yi dambe da shi, kawai da yake na ce Allah, kawai Allah ba mai rabo sa'a.
Eh. Na'am. To sai gashi kuma ka buga, ka buga, ka bari. Hakan na nuna cewa duk dukan da za ka yi mai ka haƙura ba za ka iya ba, sai dai Allah ya bashi sashi ya buge ka.
A'a,
To me kake tunani?
Bahagon Sha'aike, ka yi damba da Garkuwar Kurma, ka yi damba da mutane da dama waɗanda hawan zarra kai damba da su.
mai gida.
To ya aka yi yanzu gashi damba ta haɗa ka da wani ɗan jihar ka kuma
Eh, haka ne.
Lali, magana ba za ka iya ba.
wanda kai ma bahago ne mai zafi, shi ma bahago ne mai zafi, amma 'yan kallo suna ganin kamar irin tsoro ya kama ka.
To ai dama, a to ai dama dambe haka take.
To kai
Sai ka bugi na gaba da kai, to kuma wanda ke bayan kai zai buge ka.
To yanzu wane fata kake ko kuma wane ƙarfin gwiwa ke gare ka a damben da za ku fafata gobe kai da Lali?
Lali, ka buga dambe yau, ka matuƙar burge mutane, wanda ka zama zakaran gwajin dafi a kudu, yaro mai tasowa, ka je kai abin da ka ba da mamaki, wanda wasu na ganin kamar an kware ka, amma sai gashi ka fita, amma kana neman ka nemi hanyar bullewa. Lokacin da aka ce an sa maka wasa da shi Bagon Shaki, ya ka ji a ranka? Ka ji kamar cewa Alhaji Aminu ya kware ka, ko kuma a'a ka ji kamar ma ka bar Katsina?
A'a,
Me ya faru?
ni na zo na same da maganan ma.
Tun asali ka ce kai ka ga galala ake cewa kai ka ga dama dama.
Eh,
To me
na ga zan iya ne.
Kana ƙarhi ya kawo kenan.
Eh,
ka ce duk damban da ke kai hanya kake gani. To yanzu gashi an buga damban yau kuma baka kisa ba. Me yasa, me ya faru?
Kisan ba ta zo ba ne.
Eh, amma an ga kamar kana gudu kuma.
Ina gudu.
Mm.
A komi, kayi abin da za ka iya ne.
Kuma ka ce ka ce kai ka je ka ce ka za ka iya. Har kai bawa Alhaji Aminu shawara ya kamata haɗa min damban nan ko 10,000 dan Allah ka sa mana. Ya ce kai tafi ba waje, ka ƙara takura masa har dai Allah ya sa ya da magana kai haɗa. To kuma yanzu an buga damban an kana ja baya, me ya faru?
An ga ina ja baya.
Eh.
Ai kowa ya san haka nake dambe na.
Au salanka ne haka?
Eh.
Na'am. Alhaji Aminu, yaran nan duk
Ɗan jarida.
Ka.
duniya duk abin da suka zama ina zuwa Ramas, kai ne sanadi.
Gaskiya,
Saboda yanzu ga mu ga su, duk mai kallo su ya san ko kyamara ba su iya kallo.
gaskiya, gaskiya,
Magana ba su iyawa. Kai ne harshen, kai ne ganin, kai ne idan, kai ne hannun.
gaskiya,
A wannan lamari ka zama promoter kamar yadda ka faɗa.
gaskiya ne.
Me fatan ka akan yaran nan? Saboda akwai 'yan damben da suka zama kaza ciki goge baki. Kai musu ni na san an maka kawai ka danne ka shanye, ban taɓa ji a duniya ka ce wani ya min kaza ba.
To alhamdulillah,
Na'am.
mu wannan aiki wanda yake da 'yan dambe, ko ka ga mutum ka zo ka taya shi roƙon Allah, ko ka saka shi a gaba ka taimake shi ma in yana rawa a wasa ka ce mai zo yayi, yana da nasibi a kai.
Mm.
Mun yi babu adadi.
Mm.
Wasu za su bi maganar mu, wasu ma ba za su ji maganar mu ba.
Mm.
To amma ni dai ba zan kama ma suna in ce mun ma wani halarci ba wani halarci ba.
Mm.
Rayuwa duka ta Allah ce.
Mm.
Yau da ni da ku da 'yan kallo mu ne za mu zama alƙalai.
Mm.
Mu dai tun suna ƙanana su suke dambe a gidan nan.
Mm.
Kuma muka ɗori aniya tunda suna da hazaƙa kuma suna son abu.
Mm. Mm.
Za mu zo mu tsare su zama wani abu.
Mm. Mm.
Kuma muka ba da shawari na a zo ma a yi masa academy.
Mm.
Ina ɗauka masa malamai na zamani da na Arabi kuma a kula da lafiyarsu.
Mm. Mm.
Kuma gwamnatin jiha ta yadda ta yi approval. Duk da muna son ci gaban su ne.
Za a yi. Gaskiya ne.
Duk ɗan damben da ya bar nan jihar ya zauna wurinmu, wallahi ba na jin shi ko da ɗan ina zai dambe.
Mm.
Sannan mu na Katsina gida ne, cibiya ce ta dambe. Duk wasu da suke tashi ire-iren haka suka fita.
Mm.
Kuma bin wa'annan ɗin ana kallon su, ana diba, kuma ana ganin me suke, shine zai ƙara ɗaukaka darajar wasan. Saboda zan baya daraja. Wurare da dama ana buɗe gidajen dambe. To za mu ƙara yawan 'yan wasa.
Mm. Mhm.
Kar a ce yau an yi ƙaranci in babu ko nan babu ko in an yi kaza. Eh, shi kenan nan da suke ɓoye mu fiddo su duniya ta gan su, ta san akwai irin su. Nan da ɗan lokaci kaɗan zaka suna burge ko ina. Za a kira su a saka musu kuɗi a sa musu nan.
Mhm.
Amma ai ɗaya ya san gidan uban shi, ya san inda yake baƙunci.
Mm. Mm.
Shi na 'yan kallo na kudu da arewa da gurmaɗa da sauran sassa.
Mm.
Ire-iren yaran nan masu tasowa a riƙe su a taimake su.
Mm.
Saboda mai ƙarami shi ke da babban Allah ya so.
Mm.
Idan ku zo kuka kama musu suka san ku, kuka san darajarsu, suka san naku, to zuwa gaba za a iya juya su yadda ake so.
Mm.
Amma aka bar su haka ya she ba a shiga lamarinsu ba, kuka ce na ajiye kuɗi ba zan ba wani ba sai wani. Su ma a yi masu yadda ake ma kowa. Arewa ta su riƙe wannan, kudawa zo su taimaka ma wannan da sauran duk wanda suka gabata da matasan 'yan dambe ma da suke tashi wanda ke sauran gidajen dambe daban-daban.
Mm.
Kar a nuna musu ba su kai ba ko ba su isa ba ko ba za su iya ba, a ƙara musu ƙwarin gwiwa yadda ake sa wa'ancan kuɗi su ma a ringa jefa musu. Za ka ga sun ƙara hazaƙa da ƙwarjini, sun ƙara ƙoƙarin yadda za su ga su ma kowa ya fidda darajar shi.
Da ladabi da biyayya kuma.
Insha Allah.
To muna godiya.